نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yanzu yammaci ne na Litinin wacce ta daidai da 8 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1440, daidai da 13 ga watan 5 watan Mai shekara ta 2019. Wannan shine darasi na 280, 290 daga cikin jerin giyar darussa na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye kuke saurare daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiya, wacce take a number 4 Madarkaci Road a nan Gaskiya Layout a Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Kafin Malam Albani, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mushi. Makarantar da ya gina ta ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. A shekaran jiya idan ba ku manta ba, mun kwana a ƙarshen aya ta 55 a Suratun Nisa, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, faminhum man amana bihi wa minhum man sadda an wa kafa bi jahannama sa'ira. A yau za mu tashi aya ta 56 a cikin wannan sura. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Idan ba mu manta ba, a aya ta 54 da aya ta 55, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal hikma wa atainahum mulkan 'azima faminhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi jahannama sa'ira. A cikin waɗannan ayoyi biyu da ayoyin da suke kafin su, mun tattaro mun yi karatu mai yawa game da abin da ya shafi Yahudawa da matsayar da suka ɗauka game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙaryata annabi.
Da wawantar da hanyar da mumine suke a kai na imani da manzon Allah da Alƙur'ani, da bayyanarwar da Ahlul Kitabi Yahudu suka yi da cewa hanyar kafirai Ƙuraishawa, kafiran Ƙuraishawa, hanyar da suke a kai tafi hanyar da muminai da sahabban Annabi suke a kai. Allah Maɗaukakin sarki sai ya bayyana wannan shaida da suka yi tsantsar hassada ce da Yahudawa suka riƙa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sannan a aya ta 55 Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewa daga cikin su Yahudu akwai waɗanda suka yi imani da shi, sannan akwai waɗanda suka kafirce mishi. To a waɗannan ayoyi da za mu tashi a yau za su bayyana mana menene sakamakon waɗanda suka kafirce, sannan menene sakamakon masu imani. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab inna Allaha kana azizan hakima. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. آية 56 الله مدوكاكين سركي يتي، إن الذين كفروا بآياتنا، lalle waɗanda suka kafurce ma ayoyinmu, in ji Allah Maɗaukakin sarki, suka kafurce ma ayoyinmu waɗanda muka saukar wa annabawa. Kaga kafurce wa ayoyi yana ƙunshe da kafurcewar da Yahudawa suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dukkan waɗanda suka kafurce wa ayoyinmu, suka ƙi yin imani da waɗannan ayoyi daga cikin Yahudawa, haka daga cikin Nasara wato Kiristoci, haka daga cikin alwathaniyi waɗanda 'yan ba ruwansu da addini, su ba Yahudawa ba ne kuma su ba Kiristoci ba ne kuma ba Musulmi ba ne. To lallai dukkan waɗanda suka kafirce wa ayoyinmu, in ji Allah, saufa nuslihim nara, da sannu za mu shigar da su wata irin wuta. Malamai suka ce ai saufa nudkhiluhum naran azima, da sannu za mu shigar da su wata wuta mai girma. Shi yasa aka kawo ta da siga ta nakira, saufa nuslihim nara, za mu shigar da su wata wuta wacce take mai girma. Nuslihim ai nudkhiluhum, za mu shigar da su naran, wata wuta mai girma, inda za a riƙa ɗanɗana musu azaba a can. Allah ya ce kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha, duk sa'ad da fatun jikinsu suka ƙone suka babbake, Allah ya ce sai mu musanya musu wasu fatun na daban banda waɗancan da suka ƙone. Ma'ana idan azaba ta yi azaba, to fatun da ke jikin kafirai za su ƙone, za su babbake. To waɗannan fatun idan suka ƙone suka babbake, Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai mu musanya musu da wasu fatu liyazuqul azaba, don su ci gaba da ɗanɗana azaba. Kullama nadijat ay ihtaraqat juluduhum, ma'ana duk sa'ad da fatun jikinsu suka babbake, nadijat ɗin suka ƙone, ay ihtaraqat, ina fata mun fahimta. Baddalnahum juludan ghayraha, sai mu musanya musu da wasu fatun banda waɗancan da suka ƙone. Ma'anan baddalnahum ay a'tainahum, sai mu ba su, mu musanya musu wasu fatu na daban. Allah ya ce muna yin haka ne liyadhuqul azaba, don waɗannan kafirai su ci gaba da ɗanɗana azaba. Ma'ana azabar ba mai yankewa ba ce, duk sa'ad da fatar.